Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu wa'azi a ƙasar Saudiya, Sheikh Khalid Rashid, shi ke ba da wannan labarin abin da ya faru a ƙasansu Saudiya. Ya ce akwai wani saurayi mai ƙarancin shekaru, wato wani saurayi ne mai ƙarancin shekaru, bawan Allah ne salihi, mutumin kirki. Kash, sai zo abokantaka da wasu mutanen banza. Gashi mutumin kirki salihi, amma zai sarƙafi wasu mutanen banza, su ne abokaninsa, yana tare da su. To ashe suna masa hasada, suna ganin ai kamar yana jiji da kai, yana nuna shi ai ba dama ne, na Allah ne. To sai suka fara tunanin ya za su yi su mayar da shi mutumin banza irinsu, saboda ka san duk inda mutumin banza yake so yake ga kowa ma zama mutumin banza irinsa. To sai suka fara tunanin ya za su yi su lalata wannan saurayin mutumin kirki. Shi gashi mutumin kirki amma ya zo ya sarƙafe su, yana liƙe da su. To kawai sai suka ƙirƙiro yin tafiya, suka ce za su tafi wani ƙasa sayan mota. Suka ce ya zo a ya raka su, suna bukatarsa, zai tunatar da su Allah, zai musu sallan jam'i, zai yi musu sallan kasuru da waye, ya zo su tafi tare. To shi kuma tunda yana sarƙafe da su, yana bin su, kawai sai ya yarda ya bi su, bai san tarko suka kafa masa ba. A suna tafiya kawai sai suka je suka kama hotel. Suka kama hotel, sai suka samu wata karuwa, wata yarinya karuwa, sai suka yi mata alkawarin kuɗi, suka ce ki tafi ɗaki mai lamba kaza, za ki ga saurayi kaza da kaza, ki je ki yi ƙoƙarin da za ki yi duka wannan saurayin ya yi lalata da ke. Idan ya yi lalata da ke, to ki zo za mu baki kaza, za mu baki kaza. Suka mata alkawarin kuɗi mai yawa. To karuwa ba mata alkawarin kuɗi ba ma ya aka ƙare da ita, bile kuma ai mata alkawarin kuɗi. Kawai sai wannan karuwan ta tafi wannan lamban da ɗakin da suka bata, ta je ta danna ƙararrawa. Saurayin na buɗewa sai kalle ta, sai fara uzu billahi, yana ƙoƙarin rufe ƙofa, kawai ta buɗe masa ƙirji, ya ga cinyar kawai, wa kulik al insanu da'ifa, rauni ya kama sa, kawai ya buɗe mata ta shiga. Tana shiga dai ta fara masa maganganu na batsa da waye, kuma ta zo da kulban giya, ta ba sa giya ya sha. Bayan ya sha giya kuma ya lalata da ita, kawai sai suka kwanta suka yi bacci. Bayan sun kwanta sun yi bacci, gari na wayewa, abokanin nasa mutanen banza sai suka zo ɗakin nasa suka danna ƙararrawa. Shi bai tashi ba, sai ita karuwa ne ta tashi ta buɗe ƙofa. Suka ce ya? Ta ce ai duk abin da kuka nema a yi an yi, ya sha giya kuma ya yi kaza kaza da ni, ya lalata da ni. Suka yi dariya, suka tafa hannu, suka ce ustaz, yana nuna shi ba dama ne, to yau dubunsa ya cika. Kawai sai suka shigo suka ce ustaz, kana nuna kai ba dama ne, na Allah ne, to ga abun da kai, tashi. Suka ji shuru. Tashi mana. Suka ji shuru. Su sun ɗauka kawai kunya ne akan abun da ya hana sa tashi. Kai dai suka ja mayafi, aka same sa tsirara, gashi ya sha giya, ya mutu ya mummunan ƙarshe saboda wa'annan abokanin nasa. Wa'annan wasu muggan abokanai ne haka, wannan wasu muggan abokanai ne haka, suka sabbaba wannan abokin nasu mummunan ƙarshe. La haula wala quwwata illa billah. Dan haka ƴan uwa, mu nisanci muggan abokanai. Muggan abokanai bala'i ne, musiba ne. Idan ka kasance da muggan abokanai a duniya, za su hana ka cin nasara, a nan duniya ma za su hana ka cin nasara. Haka nan kuma a lahira ka je ka tsinci kanka cikin wutan jahannama saboda muggan abokanai. Don haka mu nisanci muggan abokanai, mu ƙulla abokantakanmu da mutanen kirki, saboda hakan zai amfane mu a duniya kuma zai amfane mu a lahira. Wato an tambayi babban malami tabi'i Alhassan al-Basri dangane da fassaran wannan aya na suratu Shu'ara da Allah ta'ala yake cewa fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. An tambaye sa dangane da fassaran wato wannan ayan, sai ce idan aka yi tashin alkiyama, 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah samu a aljanna, 'yan wuta kuma sun shiga wuta, Allah kare mu. To ɗaya daga cikin 'yan aljanna sai tuna da wani abokinsa da suka yi abokantaka a duniya, ya tuna da shi, sai neme shi gaba ɗaya gidan aljanna bai gansa ba. Sai tambayi Allah maɗaukakin sarki, sai ya Allah, abokina wai ne Ban gansa ba a gidan aljanna, ina yake? Sai Allah ta'ala ce ai yana wutan jahannama, yana wutan jahannama. To sai abokin nasa na aljanna ce, ya Allah, farin ciki na ba zai cika ba a gidan nan na aljanna face sai na ga wannan abokin nawa tare da ni. Ya Allah, ka taimaka wannan abokin nawa a kawo min shi aljanna don farin ciki na ya gama tabbata. To sai a wato Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ceton abokin nasa, a fito da abokin daga wato wuta a shigo da shi aljanna. To kafiran da suke cikin gidan wuta, idan sun ga an fito da wannan mutumin daga wuta an shigo da shi aljanna, sai su ce shin yana da wani aiki alheri ne da ya zama sababin fitansa daga wuta ya shigar da shi aljanna? Ce a'a. Shi to abuhu shahid, baban shi shahidi ne? A ce a'a. Akhuhu shahid, dan uwansa shahidi ne aka fito da shi yanzu daga wuta aka kai shi aljanna? Ce a'a. To mai sababi? A ce wani abokinsa ne cece sa daga wutan nan ya kawo shi wato aljanna. To a nan ne a wato kafirai a gidan wuta za su ce to fa malana min shafi'in, sai ce to yanzu mu ba ma da wanda zai cece mu ne, wala sadiqin hamim, ba ma da wani aboki na kusa ne a gidan aljanna da zai zo mu ma ya fitar da mu daga wutan ne ya kai mu aljanna, ya cece mu, ya zama sababin da za a fitar da mu a kai mu aljanna. Sai su ce falau anna lana karatan fanakuna minal mu'minin, ce ina da za mu koma duniya mu ma mu kasance cikin muminai bayan Allah na kware mu abokantaka da mutanen kirki. Don haka yan uwa, mu yi kulla abokantaka mu da mutanen kirki, hakan zai amfane mu duniya da kuma lahira. Shin ba kwa kallon karen Ashabul Kahfi? Kare fan kana kiwon kare ba tare da izinin shari'a ba, ma'ana kana kiwon kare ba gadi yake maka ba, ba wato a farauta kake da shi ba, haka kawai ka ɗauki kare kana kiwonsa ba gadi ba, ba farauta ba, haka kawai, to fa za a dinga kwashe ladanka ne. To amma kaga kare ba kana kiwonsa fa ladanka za a dinga ɗaukewa, amma da karen Ashabul Kahfi ya bi mutanen kirki, waɗannan bayan Allah salihai Ashabul Kahfi ya bi su ya makalkale musu, to sai aka ambace shi a cikin Alkur'ani ambato na girmamawa, wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid. Don haka yan uwa, mu yi abokantaka da mutanen kirki, saboda hakan zai amfane mu duniya da lahira, sannan mu nisanci muggan abokanai, hakan zai cuce mu duniya da kuma lahira. Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.